Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon sauraron mu, alhamdulillahi, yau gani ga wato Maryam, wato sarauniyar Jamawa wacce kuka sani, amma wasu suna cewa sarauniyar abin nan ce ba ta Jamawa ba, tunda dai ita Maryam an ce kullum a cikin ruɗu take da ihu idan ta shiga cikin group, ba ta tsayawa ta san ma wai nata ta ware da wanda nata da wanda ba nata ba. Amma Maryam, kafin mu je, akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Musa Saudiya, wanda Alhaji Musa Saudiya ya ce a bawa Maryam wannan kuɗi saƙo ₦5,000, ya ce a baki. Me riƙe tukun wannan na 5,000 ɗin tukun. Me za ki ce wa Alhaji Musa?
To Alhaji Musa, ina mishi fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka.
Kin san abin da ya sa ya baki wannan wai?
A'a.
Ya ce wai saboda kara ɗinki, ya san ke kara ne da ke.
Ai ya san ba zai faɗa haka ba, sai ba zai ba da na san zai faɗa.
A Jamus ne wannan cikakke, a mutumin Zaria ne.
Jamus cikakke.
Ya ce amma saboda
Eh, ne ko?
a yi mana ina ji a eh.
Amma to na yi shiru.
Ya ce Jamus ne, ya ce saboda ya ga yaƙin da kike kina tara sanata tawa, bai san kuma duk abin da ya da surutun hayaniya zai tare sanata tawa.
A'a, ba Musbahu.
To Maryam, a gurguje, duba da cewa a kwanakin nan mun ga ɗan waƙe da ta ɗan faɗa muku ku Jamawa kenan a jihar Kano. Mun ga gwaninki wanda ya daɗe yana buge mutane, wato Ramadan Garba, amma an ga an buge shi.
Kuma ka ji abin da ka faɗi, ka ce ya daɗe yana buge mutane.
To ki tsaya ki saurari abin da za a ce miki mana.
A'a.
Ya daɗe yana buge mutane kuma suna ta dangana, kowa yana dangana, amma an ga ya buge shi, an ga kuma ya tashi da gudu ya bi wanda ya buge shi, ana cewa bai yarda ba.
Ka ɗauka? Ka ɗauka?
Tambayar ki ake, me yasa yayi haka? Me yasa kuka yi haka?
To, Eh to abin da yasa ya haka, dole shi Bahagon Mai Takwasara ya dawo ya ce lalle wannan ba kisa ba ne. Tunda ai shi Ramadan ɗin ne ya kai hannu bai same shi ba sai zame ya faɗi.
Ok, zamewa yayi?
Eh, wallahi zamewa ne ya faɗi. Ai ka kalli damben Ya da ya mana ya kai hannu zai buga.
Maryam. Wallahi duk duniya ce take kallon ki.
To duniya tana kallo, duk wanda ya kalli damben ai ya ga ba wai a'a Bahagon Mai Takwasara ne ya buge shi ba.
Shi yasa Ok, ba duka ba ne?
Ya kamata a ce gurmaɗa su yi adalci cewa wannan ba kisa ba ne, Ramadan a dawo a yi sabon dambe.
To To yanzu da alhamdulillah da kika faɗa haka, ba za mu ce miki kisa ne ba, za mu ce miki ba kisa ba ne ba.
Kuma ka ce ya daɗe yana kisa.
Tsaya ki ji.
Oh, a sai ya daɗe yana ɓarna kenan.
A shi labari me ya bayar?
A shi ya bayar ne, ban san me yasa ya bayar ba, amma wannan ai ba kisa ba ne.
Yau biki san me ya bayar ba? An ce miki labari me ya bayar, kisa ya bayar ko ba kisa ya bayar ba?
A ban sani ba. Ba kisa ba ne.
To ai mun ga an kewaya kuma an bayar da kisa.
Ai cewa wannan na ra'ayinsu ne, amma mu ba mu yarda cewa kisa ba ne. Tunda shi ya kai duka shi ya faɗi.
To To Maryam, masu kallo fa za su yarda cewa yanzu Jamawa kamar ba sa ɗaukar kaddara ke.
Mun ɗauki kaddara mana.
To an kun ɗauki kaddara kuna bibigewa kuma an bige ku amma kun yarda.
A'a, a'a, muna ɗaya mana, kamar yaya mun yarda?
Eh.
To yanzu ai mun yarda cewa ɗaya mun yarda cewa ya faɗi, ya zame ya faɗi, mun yarda da wannan.
Ok, kin yarda da kisan kenan.
Amma in dai ka kashe Ramadan muna yarda, ba Ramadan ne, kowane ɗan wasa idan ka kashe shi muna yarda cewa kisa ne, tunda shi ma yana yi gobe.
Maryam, masu kallon mu fa duk duniya suna kallon ki. Kin san me yake faruwa? Ran nan sun ji ki kin ce zamewa. Yau sun ji ki kin ce zamewa. Ita zame wannan wai waye yake ka zame wannan?
Zame idan mutum ya mistake ai Allah ke aiko da zamewar shi ma.
Yawwa. Kuma idan mutum to wannan kin da kaddara ce kenan.
Kaddara ce mana, ni musulma ce.
To ba ku ɗauka?
Mun ɗauki kaddara mana. Kuma ka ce min Ramadan ya daɗe yana bugewa, ya daɗe yana bugewa.
To shi an bige shi.
A ba a buge shi ba. An dai ya kai duka dai, ai ba wai ake buge shi ba.
Maryam.
Kuma mun yarda da kaddarar cewa faɗuwa in ta zo mun karɓe ta.
Wallahi sanata tawa za ta miki dariya.
A waraka ta yi dariyar mana. Kafin ta dariya ni ban mata dariya ba.
Ita ta ce tana ɗaukar kaddara. Ke kin ce kina ɗaukar kaddara.
A ni ma musulma ce, ina ɗaukar kaddara.
To amma kuma yanzu gashi ƙarar kin ki ɗauka, kun ki ku ɗauka.
A'a, tsaya ka ji. Kamar yara kin ɗauka na karɓa.
Eh, to kin yarda.
Kuma in Allah ya yarda zai rama.
To masu kallon mu, a nan dama abin da muke so Maryam ta yarda da cewa gwaninta ya faɗi.
Dama duk mai yi sai an mishi.
Da ta ce ya zame, amma yanzu ta yarda ya faɗi. Dama abin da muke so kenan.
Ban yarda ya faɗi ba, na yarda ya zame na ce. Ban yarda, eh, na yarda ya zame, ban yarda ya faɗi ba.
Kin yarda ya zame?
Saboda ya kai duka ne ya faɗi.
Mm.
Ka tsaya ka ga me zai faru goben Allah ya yarda.
To yanzu misali kina nawa da nawa?
Ban sani ba, ban sani ba.
A baki sani ba? Ta ce zafin kisa bai kisa ce.
To tsaya ka ji, musu ba tsaya ka ji.
To eh.
Idan ba ba wane su mai ba Mai Takwasara ko? Dan ni ba zan gane shi ba.
Eh. Okay, ai dama ba ki lallai ba ne ki gane wannan.
Eh. Bahagon Mai Takwasara idan ya buge Ramadan, to ni alhamdulillah ya gode wa Allah kaddara ta zo min, shi ma Ramadan ai ya buge.
Eh. Mm.
Sannan tsaya mana, tsaya mu ba tsaya mana ka tsaya ka bar ni yi magana.
Kafin mu je wannan ai tambayar ki ake. To
To amma kuma kaka manta Ramadan na cinye shi da point ai.
To yanzu misali point ɗin kike so, Ramadan ya cinye shi da point, an yarda, kin yarda da wannan ya cinye shi?
Eh, eh.
To shi kuma da me ya cinye Ramadan?
Kisa ɗaya na san ya mishi.
A ina?
A Abuja. A daidai wannan.
To wanda ɗazu kuma kika ce kin yarda da shi ba?
Ah, na ɗazun bai yarda da shi ba na ce. Ɗazun dai Ramadan na ce na ɗazun abin da na faɗi na ce wanda aka yi na Kano last.
To kin ce tura ne a wancan, wannan ma kuma kin ce tura ne.
Aliyu. Aliyu.
Eh, kin ce to duka ba A yanzu kin yarda da wancan?
Na yarda da wancan. A wancan ɗin ma turan dai, amma dai na karɓa. Amma na Kano kan na Kano duk gurmaɗan da in dai gurmaɗan na gallan dambe ya san Ramadan ya kai hannu wa babu.
To yanzu Maryam, a gurguje, ga wasa gobe a nan Maraban Nyanya wanda aka sa za a buga tsakanin wato gwaninki Alasan da shi da autan na Aisha.
Babu
Wannan dambe ya ɗauki hankalin mutane a faɗin duniya, wanda ana ta tunanin ya za a yi a zo a kalli wannan dambe a gidan Idris Ɓamɓarewa gobe idan Allah ya kai mu. Amma kafin mu shiga wannan filin wasa, Maryam, me kika hango a wannan wasan?
Na hango alheri kuma na hango nasara a gare mu.
Ko?
Jamawa.
Eh.
Eh.
To kin san abin guda biyu ne. An ce akwai ƙaddara mai kyau, akwai mara kyau. Idan kowace ta zo za a karɓa?
Duk wanda ta zo zan gode wa Allah, zan karɓa hannun duk biyu.
To kafa mu dawo kuma nan masu kallon da sauraron mu suna jin mu a ce kaza kaza, ki ce zamiya ce ko gociya ce ko wani abu.
Na bare Autan na Aisha dai, autan na in dai autan na Aisha da na sani ne. In dai ba an canza shi yau ba ne. To Allah dai ba mu sa'a. Ka san ko dan ban koya.
Wato za ku To tsaya, a minti nawa za ku kawo shi?
In Allah ya yarda, in Allah ya ara mana lokaci, ko a minti 1 ma za mu iya kawo.
Za ku kawo shi.
In Allah ya yarda.
To masu kallon mu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da mu da Maryam, wato wacce take sarauniyar Jamawa, wadda dai da yawa wasu kudawa suna cewa Maryam ta fiye kara, ta fiye ruɗu. To amma dai ba za mu ce ba mu saboda mu A ba za mu kudawa suna
Ko kuma suna nan ba? A to wasu ba ba nake yi, kana ganin dan masa wai ni ba na gani.
Su kuma kya ganin zaman kudawa gaba ɗaya?
A to daga Kamar ma ka anya suna nan. To kamar sun gere da gurin ma ni abin da nake tunani kenan, ko duka ce ta yawa. Allah, duka na sa mutum ya tuba. Allah Jamus.
Maryam, da yawa fa mutane ke faɗin duniya, kuma mun san kudawan nan da yawa inda suke ba ku wahala, amma ki kina nuna kamar ma baki san su ba.
Wallahi Musbahu, ko kafara ba zan maka ba. Ban taɓa jin ba kude ya bani tsoro ba, bare da gurmaɗi. A wannan lokacin ne da nake da jaruman 'yan wasa masu lokaci, masu zafi, wallahi kai Musbahu, ka bari kawai.
To masu kallon mu dai muna tare da wato Maryam sarauniyar Jamawa, wacce kuka ji mun tattauna da ita hira ta kusan akalla minti kusan 11 wacce muka tattauna da ita a wannan lokaci. Kuma muna ƙara gaya muku dai masu kallo, ku ci gaba da biyo mu gobe idan Allah ya kai mu, akwai shahararren ajo wanda za a yi shi a gidan Idris Ɓamɓarewa, wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya mana mu ɗan jarida, wato masu ba da gudunmawa a cikin wannan gida nasa, wanda muna tunanin in Allah da za a yi wasanni masu yawa kar ku bari a baku labari, wanda kuma bayan mun gama wannan
masu zafi
To bismillah.
To assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, alhamdulillah Haji Labaran, ga wani sako wanda wani bawan Allah ya ce a baka, Alhaji Ahmadu Abdulkarimu Lero, wanda ya ce a bawa Labaran ɗan uwanmu ₦2,000. Me zaka ce wa Alhaji Ahmadu Abdulkarimu Lero?
To Allah To tabbas sako ya zo, Alhaji Alhaji Ahmadu Abdulkarim.
ga ₦2,000. Ahmadu. Abdulkarim Lero.
Ga sako ya zo.
Mai sai da babura.
Mai sai da babura. To ga sako ya zo. Ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Iyaye idan suna nan Allah sa a rabu da su lafiya, idan kuma ba sa nan Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya kai rahama a kabarin su. Allah ya raya zuriya Alhaji Ahmadu Abdulkarim Lero.
Yawwa.
Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki.
To Alhaji Ahmadu, ga saƙonka ya zo gurin Labaran ɗan Gwamba, kuma ya ce yana ne yana jiran sabon babur. Yauwa, yana ne yana jiran sabon babur.
lalle A ƙasa nake tafiya, eh wallahi a ƙasa nake tafiya.
Yauwa to Labaran ya ce a ƙasa yake tafiya, yana ne yana jiran sabon babur. Ni ma kuma a haɗo da nawa. To mun gode Alhaji Ahmadu.